Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 25. Washegari Dada da kanta ta yafa mayafi ta shigar da Ummi maƙwabta suka yi ta ganinta tana nuna musu ɗiyarta jikarta wato ɗiyar Hasiya. Ummi har ta rasa inda za ta sa kanta don murna. Fararen haƙoran nan nata sun kasa rufuwa. A ƙarshe suka dawo gida. Batun Mariya kuwa, Dada har mancewa take yi da ita. Don da gaske jininta ya fi haɗuwa da na ɗiyar Hasiyarta. Ko da suka dawo a nan waje suka tarar da Malam Balarabe da mahaifinsa suna hira. Ta ɗaure fuska tamau kamar ba ta taɓa dariya ba, ko sannu da zuwa Malam Balarabe ba ta amsa ba. Ta gaida mijinta ta yi gaba. Haka ya sauke ajiyar zuciya ransa duk babu daɗi. Malam ya girgiza kai. Kar ka gajiya, ka ci gaba da roƙonta gafara. Fatima mace ce mai haƙuri, sai dai tana da zafi idan aka taɓo ta. Ni na san tana ƙaunar ka matuƙa, na sha kama ta tana kuka duk a kanka. Yanzu kuma da ka zo sai ta yi fushi, kar ka damu za ta sauko. Wannan maganar ta ƙarfafa wa Malam Balarabe gwiwa ya saki fuskarsa. Ai ni na yi mata laifi, dole na bi ta a sannu. Murmushi kawai Malam ya yi. Ina matarka ne? Gaban Malam Balarabe sai da ya faɗi cike da damuwa ya labarta mishi dukkan abin da ya faru tun bayan mutuwar Hasiya kawowa yanzu da Saude ta haukace da irin tone-tonen da ta yi wa kanta. Malam banda ambaton inna lillahi babu abin da yake yi. Tausayi matuƙa na Ummi da na ɗan nasa ya mamaye shi. Yanzu Hasiya sai da ta yi aikatau, Allah mai yanda ya so da bayinsa. Shi ma Malam Balarabe da jikinsa ya yi sanyi ya amsa da eh, kafin ya sanyo mishi batun manema auren Ummin da kuma irin taimakon da suka yi wa Ummin a rayuwa. Malam ya ɗan yi jim sannan ya numfasa. To shi lamari na aure ai na Allah ne. Ƙwarai sun yi mana halacci da suka cancanci mu ɗauki ɗiyarmu mu ba su. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alheri. Malam Balarabe ya amsa da amin. Haka suka yi ta hirarsu abin sha'awa. Bayan magariba suna zaune suna hira a tsakar gida har Dada. Ummi na kwance ta yi matashi da cinyarta. Tana aikin tsefe mata kai, tana faɗan ta bar kai kitso ya tsufa. Ita dai banda murmushi babu abin da take yi, ta lumshe idanunta, gatan kawai take gani kamar a mafarki. Wayarta ta ɗauki ƙara, ta buɗe idanunta da sauri, tun ɗazu yake ta kiranta a hanya, sai dai ganin tana cikin mutane ne ya sa ta ji kunyar ɗagawa. Ta janyo wayar a sanyaye ta ce, "Dada, tsaya na amsa waya." Dada ta saki kan nata, ta ɗan dubi Dada, ita ɗin kuwa ta zuba wa ido. Kawai sai ta miƙe a guje ta faɗa ɗaki tana murmushi daidai lokacin da take amsawa da sallama. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta ji ya saki wanda ta ji shi har cikin ranta. A sanyaye ya amsa sallamar gami da faɗin, "Ki yi haƙuri, kin ji don Allah." Ta kasa gane inda maganarsa ta dosa. Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri fa, Yaya Faruk ke ba ta haƙuri. Haƙuri kuma a kan me ta ce da shi? Ba ki ji yadda hankalina ya tashi jin shiru ba ki amsa wayata ba Ummi. Har ina niyyar biyo bayan ki Gombe. Ta numfasa sannan ta yi murmushi, duk a zatonta wani abin ne daban ko kuma cewa zai ya fasa aurenta. Kai zan ba wa haƙuri Yaya Faruk, wallahi muna tare da su Dada ne, ni kuma kunyar ɗaukar waya nake yi. Ya yi murmushi mai sauti, kar ki damu ya wuce. Sai dai da gaske ina jin zan shigo Gombe ƙarshen satin nan. Nisan da muka yi yana takura ni, na soma gajiya da rashin ganinki. Ta kasa cewa komai sai murmushi. A haka Dada ta shigo ɗaukar damammiyar furarta a kwano. Gaba ɗaya Ummi sai ta gigice. Dada murmushi kawai ta yi ta fice ta bar mata ɗakin. Kin yi shiru, da gaske za ki iya gani na? Ba ka kunyar su Daddy? Ta faɗa cikin sanyin muryarta. Ya ɗan yi dariya. Haba Ummi, Daddy fa kika ce. Kar ki damu, sun san irin ƙaunar da nake miki wacce sai na daure matuƙa nake iya ɓoye shi.
Ban san wace irin addu'a kike yi mini ba, har kullum ƙaunarki ne ke ƙaruwa cikin raina. Ta girgiza kai tana ɗan dariya kawai. Sun ɗan jima suna hira sannan suka yi sallama. Ko da suka kammala sai ta kasa fita ta yi zamanta a ɗakin ta kwanta a saman gadon ƙarfen Dada tana game. Can jimawa kaɗan Dada ta shigo tana faɗin, wai 'yar nan ba ki gama ba ne? Ganin da ta yi mata a kwance tana wasa da waya ya sa ta riƙe haɓa. Au, tsifar kenan shi kenan kika yi kwanciyarki a nan? To kin kyauta, ai daman dare ya yi ni ma hannuna ya gaji. Taso ki sha fura, ga farfesu can Abida ta aiko miki da shi. Ta miƙe tana mai ƙoƙarin rufe kanta da ɗankwali don sam ba ta mance tsifar da ake mata ba. Kawai nauyinsa ne ya hana ta fita. Allah ya sa ba suga a ciki irin na ɗazu. Dada ta yi murmushi. Ke ma ba kya son suga kenan ko? Allah ya ji ƙan Baɗɗo, ita ma haka take, ko kaɗan ba ta son suga. Komai naku dai iri ɗaya ne. Jin haka ya sa Ummi zamowa daga gadon bayan ta amsa da amin. Ni kuwa Dada wai da Umma na ta yi kama tsakanin kakana da kakana, da wa Umma na ya yi kama? Jin haka ya sa Dada zama a gefenta gami da duban ta fuska a sake. Mahaifiyarki ta ɗauko kamannin kakanki Usman Lamiɗo wanda suke kama sosai shi da 'yan uwansa, musamman babbar yayarsu Bintu da ke aure a garin Adamawa da yaranta uku. Ɗanta namiji guda ne Allah ya azurta mata shi. A hannunta ƙaramar uwarki wato Zara, ita ce suke kira da Inno, ta girma, ana shirin aurenta ta rasu. Idan da za ki ganta ita ma marigayiya Zara sai ki rantse mahaifiyarki ce don kamanninta sosai. Ta jinjina kai kafin ta ƙara da faɗin, wai akwai 'yan uwanmu ne a Adamawa nan sosai? Na ga har ƙanwar Baba ita ma a can take ta yi aure har ta rasu. Dangantaka mai ƙarfi kuwa muna da dangantaka mai ƙarfi kuwa da Adamawa, duk kuwa da asalinmu, sai dai mazajenmu da iyayenmu sun yi tafiye-tafiye, wasu suka yada zango a Adamawa har suka tara iyali. Ba a can ne shi Lamiɗo Shu'aibun ya auro mahaifiyar Yakubu mijin marigayiya Aishatu ba kafin su rabu ta koma can? A hannunta Yakubun ya girma, ai wani zuwansa a nan ya ga Inna Baɗɗo a Jarkwami ya nuna yana son ta, sai mutuwa ta raba su. Ummi za ta ƙara magana sai dai ba ta samu dama ba don Dada miƙewa ta yi. Kin ga tashi mu je ki sha fura sai mu zo ki ban mijin nawa a waya mu gaisa don na lura sai ƙumbiya-ƙumbiya kike, kada ya ji muryata ya fasa da ke. Jin haka Ummi ta yi dariya tana rufe fuskarta. Dada ta fice ita ma tana 'yar dariya. Washegari misalin ƙarfe 8 bayan sun gama karyawa suka yi shirin tafiya kamar kullum. Yau ma Malam Balarabe ya shigo har ɗakin Dada don gaishe ta, sai dai ko kallo bai ishe ta ba. Ummi tana duban mahaifinta cike da tausayi har ya gaji ya ƙara da faɗin, za mu wuce. Uffam ba ta ce ba sai ma miƙewa da ta yi ta fita. Ya ɗan bi ta da kallo jiki a sanyaye kafin ya dubi Ummi. Idan kun gama sai ku fito, bari na je nan maƙwabta wata gaisuwa na dawo. Ta amsa da to. Bayan fitarsa ta ja bakin mayafinta mai adon jajayen fulawa ta rufa a kan riga da siket ɗin da ke jikinta na wani farin jan yadi. Ta ci kwalliya don ta fi so suna ganinta cikin lumana, ko da suna fushi da mahaifinta sun huce. Idan ka ga Ummi ba za ka ce ita ba ce. Ta yi kyau ƙwarai, haka nan ta ciko a kwana ukun nan da suka yi kacal. Babu damuwa, babu mai tsangwamarta ko kuma jifanta da kallon banza, balle uwa uba gorin gida. Shigowar Dada ne ya katse tunaninta. Ta rataye baƙar jakarta. Ka ga 'yata ta fito. Ta ɗan tamke fuska don har zuciyarta ba ta ji daɗin abin da Dada ke yi wa mahaifinta ba. Ganin haka ya sa Dada ta ruɗe. Ke, me ya faru, ko wani abin ya ce miki? Ummi ta ɗan karyar da wuya sa'ilin da take zura takalmi kamar ba ta so ta ce. Don Allah Dada ki daina yi wa babana haka, ba daɗi, don girman Allah ki yafe mishi. Ya yi muku laifi sai dai shi ma ba laifinsa ba ne. Da kanta Saude ta tona dukkan mugun ayyukan da ta yi, ciki har da za ta faɗi na kashe ummanta da ta yi, sai kuma ta yi shiru don ba ta san zafin da za ta ƙara ɗauka ba. Bari.
Bari ki ji da kaɗan daga cikin abin da ya faru. Ta soma koro mata bayani a gajarce da kaɗan cikin zaman da suka yi da Saude bayan mutuwar Hasiya da aikatau ɗin da ta yi, irin karamcin da mutane suka ɗauke ta aiki har zuwa komawarta Ringim da yadda abubuwa suka kasance har da haukacewar Saude da kai Habiba gidan yari. Ta dube ta. Na so ɓoye miki cewa kashe Umma na suka yi, sai dai na ga kamar ba amfani. Komai da ya faru babu laifin Baba. Idan haka ne ni ma zan iya yin fushi ai tunda babu wani cikin 'yan uwan Ummana da ya neme ni. Amma na yi haƙuri da na fahimci ba ku da laifi. Kusan laifin na Saude ne tunda Baba ba a cikin hayyacinsa yake ba. Ko don wannan don Allah ki yafe masa. Dada ta ɗan ɗaure fuska. Je ki suna jiran ki, Allah ya sauke ku lafiya, ki gaida min da Inna Baɗo. Ummi ta ɗan yi murmushi a sanyaye kafin ta amsa da to, sannan ta juya ta fita. Dada ta bi ta da kallo kafin bayan fitarta ta zauna daɓas a saman gado. Kawai sai ta soma sharɓar kuka tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe haka lamura suka afku. Ko jiya malam ya yi niyyar faɗa mata sai dai bata ba shi dama ba, asali ma tashi ta yi ta bar wajen. Ta tausaya wa ɗan nata ainun, amma daman wanda bai ji bari ba ai zai ji hoho. Illar rashin jin maganar iyaye kenan, sai ga shi nan ya janyo wa kansa bala'i. Allah ya ji ƙanki Baɗona, Allah ya yi miki rahama, ta faɗa a hankali. A can kuma su Ummi suka gama sallama da kowa suka kama hanyar Jarkwami, har Haruna wanda shi ya yi musu rakiya. Bayan sun isa kai tsaye gidan Lamiɗo Shu'aibu yaya a wajen Manu kakan Ummi suka wuce. Ummi ta dubi gidan, gidan gargajiya ne sai dai babba ne, suka shiga ciki. A nan ƙofar gidan ƙasa 'yar rumfa Lamiɗo Shu'aibu ne kishingiɗe saman wata darduma a kan tabarma. Ga wasu dattijai su biyar zaune gefensa ana hira. Sai dai ganin su ne ya sa suka mai da hankalinsu gare su. Ummi ta lura da mutum uku masu kamanni farare ne sai dai tsufa da ya dakusar da haskensu. Malam Balarabe da Haruna ne suka ƙarasa suka durƙusa wajensu, yayin da Ummi da Mariya suka durƙusa a gefe su ma. Bayan an gaisa Lamiɗo Shu'aibu cikin harshen Fulatanci yake tambayar ko su waye, shi ma ya ba shi amsa da Fillanci. Ai tuni waje ya karaɗe da murna. Malam Balarabe ya ƙarasa. Suna dafa shi baki a washe, wani har da goge ƙwallar farin ciki. Tsoho mai ran ƙarfe Usmanu Lamiɗo ya dubi Malam Balarabe da harshen Fulatanci ya ce, "Ashe da rabon na ƙara sanya ka a ido kafin mu mutu Abdullahi." Kunya ta bi ta cika Malam Balarabe ya hau ba da haƙuri yana nuna ba laifinsa ba ne, ya waiwaya ga su Ummi. "Ku ƙaraso nan," suka taho. Ummi ta durƙusa ta gaishe su suka zuba mata ido. Wannan ita ce ɗiyar wajen Hasiya, ita ma Hasiyar sunanta Ummi amma muke ce da ita. Suka yi kabbara gaba ɗayansu. Ai ko baka faɗa ba ga kamanni nan ya zo gare ni, cewar dattijo Usmanu. Ummi ta matsa gare shi tana jin hawayen farin ciki na ƙoƙarin zubo mata. Ya rungume ta ya fashe da kuka. Ita kuwa kasa jurewa ta yi ta sanya kukan nata. Bawan Allah jikinsa har rawa yake yi. Sai da aka ba su baki sannan suka yi shiru. Ya ɗago ta yana shafa fuskarta kamar 'yarsa. Ta ƙarasa ga Lamiɗo Shu'aibu shi ma ya dafa kanta yana murmushi mai bayyana haƙora. Duk girma ya kama shi da ƙyar yake gane mutane. Allah ya yi miki albarka ya ji ƙan mahaifiyarki. Ta amsa da amin. Bayan duk an gama gaisawa suka yi cikin gida inda tuni labari ya je musu ga ɗiyar Hasiya nan ta zo daga birni. Nan aka zuba wa Ummi ido ana kallon ta baki a sake. Wasu da ƙyar suke samun ƙarfin gwiwar gaishe da su sakamakon ganin tsantsar kamanninta da mutan gidan. Kai tsaye Haruna ya nufi da su ɓangaren Inna Baɗo wacce tuni labari ya iso gare ta sai dai babu mai kaita ta gano ta. Inna Baɗo wacce ko tashi ba ta iya yi sai da wanda sakamakon ciwon ƙafa da take fama da shi. Tana zaune a tsakar gidan cikin rumfa saman gadonta na ƙarfe don koyaushe a nan wajen take yin zamanta. Sai dai yaran gidan su zo nan su taya ta hira. Shigowarsu ce ta katse tunaninta ta zuba musu ido tana haɗa ido da Ummi ta zaro ido. Baɗona take faɗi. Sai kuma ta soma kuka tana miƙa mata hannu. A guje Ummi ta ƙarasa ga kakarta don ta gane wace ce daga sunan da ta ambata. Suka rungume juna fuskar kowannensu cike da farin ciki. Bayan an gaggaisa take tambayar Malam Balarabe.
Sanda ya dawo. A kunyace ya ba ta amsa, ya ƙara da neman gafara. Ta yi kamar ba ta ji ba, don kuwa ko kusa ba ta riƙe shi da komai ba. Mariya dai an zama 'yar kallo, sai rarraba idanu take kamar shege a wajen rabon gado. Ranar Ummi dai rasa inda za ta sanya kanta ta yi don daɗi, haka ta wuni cikin 'yan uwa, dangi sai zuwa ake yi rututu wajen ganinta. Wasu sun fi danganta kamanni da yanayinta da Inna Zahara wadda ta rasu, sai dai ita tana da yawan barkwanci da dariya, wasu kuma sun fi karkata ta ga Hasiya. Ranar fura da nono har sai da ta gaji, ga abinci kala-kala aka kawo musu. Mariya tana samun yaran abokan wasa shi kenan kuma ta saki jiki har ta fice tare da su. Ranar Ummi ta mance dukkan wasu baƙin cikinta. Kwanan Malam Balarabe 2 suka juya da ɗan uwansa da kuma Mariya, wacce ita ma yake son kai ta ganin dangin mahaifinta waɗanda ba ta sani ba. Ba kuma ya so nan gaba a zo ba ya raye ta tambaya ba wanda ya sani. Ummi ta zama 'yar lele, kullum cikin hira. Idan ta jima wajen Inna Baɗo, nan kakanta zai neme ta, nan ma sai ba jimawa sauran mutane musamman ga Inno. Haka suke zuwa su yi ta rububi a kan Ummi. Don tun da ta ga Ummi ta ji kamar 'yarta ce ta dawo. Rayuwa kenan, bayan wuya sai daɗi idan har mutum zai jure ya yi haƙuri ga dukkan lamura. Allah ya ba mu ikon juriya da haƙuri ba don isar mu ba, amin summa amin. Ranar Talata da misalin ƙarfe 5 na yamma, Ummi da wata 'yar uwarta Abu, wacce ita ma jika ce a gidan, suna tafe a hanyarsu zuwa gona kai wa baban Abun abinci. Ummi na sanye da doguwar riga bulu mai adon fulawoyi baƙaƙe. Ta tufke gashinta bayan tun tsifar da Dada ta yi mata ba ta yi kitso ba. Fuskar ta fayau, ta yafa mayafi a kanta, ba ta ko ɗaura ɗankwali a ciki ba, sai gashin ya yi tudu a tsakiya kaɗan. Tana wasa da karen da ke hannunta. Suka tsinci muryar yayan Abun Giɗaɗo yana ƙwala musu kira ta bayansu. Tsayawa suka yi gami da juyawa, gaban Ummi ya yi wani irin mugun faɗuwa ganin wanda ke tare da Giɗaɗo. Murmushi tattausa yake jifanta da shi da kallon dama na faɗa miki. Kasa ƙwaƙƙwaran motsi Ummi ta yi, Ya haɗe cikin farin yadi wanda ake ganin farar singileti, ya ɗora baƙar hula, haka nan takalminsa baƙi ne. Ya yi kyau ƙwarai, duk ya canja mata. Abu ke tambayar Giɗaɗo abin da ya faru daidai lokacin da suka ƙaraso wajensu. Ya kasa ɗauke idanunsa daga Ummi. Baƙo kika yi tare da mai sunan Baffa, wato Usman ƙanin Malam Balarabe ya zo. Bayan an gaisa kuma ya ce ba zai jira ku dawo ba na yi mishi rakiya. Duk wannan dogon bayanin da Giɗaɗo ke yi gare ta, ita gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Yaya Faruk ina ya baro aikin nasa? Yanzu babu kunya ya ce wa su Dadi zai zo wajenta? Wannan abun akwai kunya. Sai da ta ji Abu ta gaishe shi da Hausa ne ya amsa mata da Fulatanci har Abu na dariyar mamaki. Ita ma ta dawo hankalinta ta tuna ashe fa shi ma Bafulatanin ne. Ta durƙusa ta gaishe shi da girmamawa kamar yadda ya saba. Ya amsa. Giɗaɗo ya dube su. To za ku juya ne ko mu wuce tare? Faruk ya dube shi har lokacin fuskarsa da walwala. No, ku ƙarasa, ta nan za ku biyo ko? Eh, Abu ta amsa. Idan kun zo sai mu koma tare. Suka amsa da to kafin su soma tafiya. Shi kuwa bai ce uffam ba ya soma tafiya ya nufi wajen wani dutse ya sanya hankicif gami da zama. Garin babu rana sai ma hadari da ke haɗuwa. Ya dube ta ta sunkuyar da kanta ta soma takowa don ta fahimci manufar kallon gefenta ta ɗan zauna. Sai kika ga Faruk ko? Ya yi murmushi. Ai na yi mamaki na ga kuma yau ranar aiki ce. Yana binta da kallo ya amsa. Kar ki yi mamaki, kina da daraja da matsayi babba a wajena. Wannan ya sa ni ɗaukar hutun sati kawai don na zo na gan ki. Na horu da yawa fa Ummina. Ji na yi ba zan iya jurewa ba. Ni ga ni nan duk na bi na rame, ke kuma kin zo nan kin saki jiki sai ƙiba kike yi. Ya ƙarashe a shagwaɓance kamar yana gaban hajiyar shi.
Kunya da dariya ta kama ta lokaci guda, ta ɗan ja mayafinta da ya zamo har ana ganin kwantaccen gashin goshinta, sannan ya kusan haɗuwa da gira. Tabbas ta san ta yi ƙiba, sai dai ba ta hango wani tumbi da ya faɗa ba. Ya ɗan ɗaga gira, da gaske nake fa. Ya aka yi ka zo nan? Sai ya ce mata garin masoyi ai baya nisa. Bai saurari amsar ta ba ya ci gaba. Zuciyata ce ta kasa samun nutsuwa rashin ganin mahaɗinta. Kwana biyun nan ya jefa ta cikin tarin damuwar da ba za ki gane ba. Da na ga ina neman mutuwa kawai shine na yanke shawarar biyo jirgi na taho Gombe. Ina isa kai tsaye na kira babana, shi kansa ya yi mamakin jin wai ina Gombe. Ya faɗa min sunan unguwar, ya ce in na shiga tasi na haɗa shi da direban. Ya yi mishi kwatance, alhamdulillah, don kuwa ummina 'yan uwanmu sun min kyakkyawan tarba. Sannan sun ji daga bakin baba cewa ni ke son aurenki. Jiya na iso Gombe, sai yau na taho nan. Kin gane da gaske Faruk bai iya zama ba tare da Hasiya ba. Ta rufe idanunta tana murmushi, har cikin ranta wani wutar ƙaunarsa ke ƙaruwa a cikin zuciyarta. Bata ji tashinsa ba sai buɗe ido ta yi ta gan shi durƙushe a gabanta. Ya ƙura mata idanu yana murmushi yayin da ya tokare hannun damansa a saman dutsen. Sunkuyar da kanta ta yi. Mu gode wa Allah da ya amsa mana addu'armu, ya sada ki da farin cikinki kuma. Na taya ki murna matuƙa ainun ummina. Abin da ya rage mana kaɗan ne. Ta ji sarai abin da ya ce sai ta basar. Na gode Yaya Faruk, ɗayan fa ba za ki yi tambaya a kansa ba? Ta ɗan saci kallonsa yanda yake maganar cikin raɗa-raɗa, ya kashe mata ido ɗaya. Ta yi ƙasa-ƙasa da kanta da sauri. Ko ba kya so ki ganki a gidana a matsayin matata? Da sauri ta karkata ta kauce daga saitinsa tana mai ambaton inna lillahi a fili. Don ji take kamar an ɗora hannu a kanta don ta ɗora hannu a kanta don kunya. Dariya sosai Faruk ya shiga yi a daidai lokacin da iska ta yi awon gaba da mayafinta. Ta riƙe kan nata tana mai dana sanin fitowa ba ɗankwali. Tunda suke da Faruk bai taɓa ganin gashinta haka ba. Ya yi mata kallo ɗaya yana mai kau da kansa da sauri, a lokaci guda ya mai tsintar yanayinsa da canjawa. Ita kuwa da sauri ta janyo mayafin nata ta rufe gashin kanta, sannan ta miƙe tsaye muryarta na rawa ta ce, Yaya Faruk, mu tafi kada ruwa ya riske mu a nan, ka ga har yanzu ba su taho ba. Ya sanya hannunsa cikin aljihun wando yana mai shaƙar daddaɗan iskar da ke kaɗawa kafin ya juyo ya dube ta, sannan ya yi ƙasa da kanshi. Mu je, ya faɗa a cikin yanayi na mutuwar jiki. Ta fahimci kamar yana da niyyar barin hankicif ɗin nasa a nan, shi kuwa yana sane ya hakan. Ta ɗan saci kallonsa, ganin baya kallonta ya sa ta ɗauka da sauri ta cusa a riga. Ya yi kamar bai gani ba sai ma juyar da kai da ya yi yana murmushi. Ya soma tafiya. Suna cikin tafiya suka jiyo muryar su Abu da Giɗaɗo. Hakan ya sa suka tsaya suka jera tare suna tafiya da ɗan sauri-sauri ganin yadda ake iskar sosai ma ta fi na ɗazun. Ba wani nisa suka yi ba su Abu suka taho suka taddo su. Suna dab da ƙarasawa aka soma yayyafi. Cikin taimakon Allah Ubangiji ruwa bai tsuge ba sai da suka isa gida suka yi wa Allah godiya. Faruk bisa jagorancin Giɗaɗo ya koma ɗakin Dattijo Manu wanda a 'yan kwana biyun nan ne ya ɗan ji sauƙin jikinsa don yana fama da hawan jini. Bayan sun yi sallar magariba Faruk ya sanya jaket sakamakon sanyin da garin ya yi, sannan suka shiga hira da harshen Fulatanci. Faruk ya ɗauke shi tamkar Modibbo. Dattijo Manu na watso mishi tambaya game da ko su Fulanin ina ne yana amsawa dalla-dalla kafin shi ma ya labarta musu nasu. Ya ji daɗin hira sosai da Faruk ɗin, shi ma Faruk ɗin ya sake da shi ainun don bai ji nauyin sanar mishi da yadda yake ƙaunar Ummi ba, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Cikin tsokana ya ce, sai dai fa ba na son ƙara yin nisa da amaryata. Dariya Faruk ya yi, kar ka damu, a kai a kai za ka dinga ganin ta, idan ta kama ma ai sai mu ɗauke ka mu mai da kai Abuja. Kayya, bar ni inda na fi wayo, nan ya fi min a kan na koma can birni.
Suna magana da Fulatanci suna dariya. Ni ma ina ga mun kusa zuwa Adamawa, amma fa da amaryata, cewar Faruk cikin wasa da dariya har ya ba wa dattijon dariya. Sai da ruwa ya tsagaita sannan Inna Baɗɗo ta umarci Ummi da ta kai musu abinci. Ta yi tsuru-tsuru da ido, sai dai ganin ba yadda ta iya ta ja Abu suka wuce, kowanne ɗauke da kwano bibbiyu don har kaza aka soya wa Faruk. Gaba ɗaya dattijan ke haɗuwa su ci abinci tare, sai dai ruwa yanzu ya hana hakan. Ita kuwa tunani take yi, Faruk ɗan gayu ɗan hutu, anya kuwa zai iya cin abincinsu? Haka dai suka ƙarasa da sallama ba ta kalle su ba. Kai a ƙasa ta gaida dattijo Mani ya amsa yana faɗin, amaryata ki yi zamanki a nan kin ji, sai kin iya Fulatanci. Murmushi kawai ta yi, duk yanda Faruk ya so su haɗa ido ta ƙi. Sai da suka kawo musu komai har ruwan wanke hannu da na sha na randa mai sanyi sannan suka fita. Ummi kuwa kowa a gidan cewa yake yi ta yi sa'a, ga shi mutumin kirki ga shi kuma Bafulatani shi ma. Murmushi kawai take yi ba ta cewa komai. Tana kwance a ɗakin Inna Baɗɗo, Innar na cikin gidan sauro an lulluɓe ta da bargo mai kauri sosai saboda sanyi. Bayan ta tabbatar Innan ta yi nisa a bacci ta fiddo da hankicif ɗin ta rufa a fuskarta tana mai shaƙar ƙamshi idanunta a lumshe. Murmushi saman fuskarta wayarta ta soma ƙara. Da sauri ta zaro ta daga ƙasan filo ta danna kada Inna ta farka. Faruk ɗin ne kuwa. Ta dafe ƙirji kaɗan a hankali ta sauka daga gadon ta fito waje ta zauna. Ummi na ya amsa ya faɗa. Na yi mantuwa fa a waje ɗazu. Ta zaro ido gami da haɗiye yawun da ke na fargaba. Mantuwar me ka yi? Ya danne dariyarsa yana duban dattijo wanda munsharinsa ya hana shi rintsawa kwata-kwata. Hankicif ɗina ko kin gan shi? Idanunta ta zaro. To ta ce me? Ta gan shi yana wurinta, me za ta yi da shi idan ba ta mayar mishi ba? Kin yi shiru. Ta rintse ido gami da ɗan maƙe wuya kamar wacce ake shirin kaiwa mari. Ba ta ce komai ba, ya kasa riƙe dariyarsa sai da ya yi kaɗan sai da ya yi ta ishe shi. Ummi na kenan, ki riƙe shi na bar miki. Ta zaro ido kawai sai ta kashe wayar don kunya. Ashe daman ya ganta? Ya ƙara kira ba ta ɗaga ba, ƙarshe ma ta kashe wayar. Washegari misalin ƙarfe 8 na safe tana zaune tana shirin karyawa suna waya da Amina wacce ke labarta mata cewar ita ma za su je Nijar dangin mahaifinsu wajen dangin mahaifinsu. Ta taya ta murna, a ƙarshe ta sanar mata Faruk yana nan. Amina ta yi dariya ƙwarai. Oh, wannan soyayya taku, ke dai ki yi ta godiya ga Allah wannan babbar kyautar da ya yi miki. Murmushi kawai Ummi ta yi mai bayyana haƙora. Sun sha hira sannan suka yi sallama. Kwanan Faruk 2 ya soma shirin komawa bayan zuwan Malam Balarabe garin. An zauna an tattauna inda ya yi musu bayanin karatun da Ummi ta soma a Abuja. Sun ji daɗi matuƙa, sai dai ba su aminta da komawarta gidan surukai ba. Hakan dai ba don ya so ba. Ya haƙura. Amma ya san idan ya turo su Dadi to wataƙil su amince ta koma can. A zaune suka tsaya suna sallama. A zaure suka tsaya suna sallama. Faruk ya dubi Ummi gaba ɗaya ji yake kamar ya zub da hawaye, ita kuwa kanta a ƙasa. Ya fito da wayarsa ya ƙara ɗaukar ta a hoto. Sautin kyamara ya sa ta fahimci abin da yake. Ta ja hijabinta tana faɗin, kai yaya Faruk, na kusan 10 fa kenan ka ɗauka. Ke an faɗa miki ina gajiya da kallon hotunan ki ne? Murmushi kawai ta yi mai bayyana haƙora kafin su yi sallama. A sanyaye ta yi mishi addu'ar isa lafiya suka yi sallama ran kowannensu cike da kewa. Sai da Ummi ta yi sati a Jarkwami, ƙawarta ta Islamiyya Husna A. Rashid har ta gaji take tambayar ranar dawowarta makaranta, ganin lokaci ya ja ba ta dawo ba. A wannan sati biyun an je da ita dangin kakarta waɗansu da yawa sun rasu. Kwananta 2 ta dawo sannan ta wuce birnin Gombe gidan su mahaifinta.
Kwanakinta 3 da zuwa ta lura da sauyin da aka samu tsakanin mahaifinta da Dada. Don yanzu zuwa yanzu ta sake da shi tana nuna mishi komai ya wuce. Abin ya ba ta mamaki ya kuma yi mata daɗi don har hira suke zaunawa sosai su yi. Kamar yau Juma'a da yamma sun haɗu gaba ɗaya a tsakar gida ana hira. Wayar Malam ta yi ƙara. Ya saki fuska sosai ganin Malam Yahuza ne. Faɗi yake, yau Yahuza ne ya tuna da ni. Ya ɗauka da sallama bayan gaishe-gaishe Malam Yahuza ya soma ba shi labarin bayan rabuwa. Ya sanar mishi ya samu ya shirya da 'yan uwansa, ya nemi gafararsu, ya gangara kan labarin da ya ba shi mamaki da al'ajabi har sai da ya tashi ya bar wajen yana faɗin inna lillahi. Suka bi shi da kallo musamman Ummi da ta ji wata irin faɗuwar gaba don tsoronta ya kasance ko Habiba ce ta gudu daga gidan yari. Bayan ya gama wayar ne ya dawo, a nan Haruna ke tambayar shi ko lafiya, ya dube su. Ɗiyar Malam Yahuza Dije ‘yar Baba kin san ta ko? Ta gyaɗa kai don hankalinta ya ɗan kwanta. To ita ce mijin ya turo wa mahaifinta takardar sakinta, a ciki yake shaida wa mahaifin ya kama ta tana mu'amala da 'yar uwarta mace. Ya yi mata duka ya koro ta tun washegari faruwar lamarin. Sai dai an tabbatar mishi ba ta zo ba, wannan ya sa ya yanke turo mishi takarda. Bayan haka kuma da kwana 2 labari ya riske shi cewar an ganta a can gidan wata bokanya ta je tare da abokiyar shaiɗancin nata har an samu wasu sun ƙona gidan ƙurmus. Da ƙyar ita Dijen ta samu arcewa. Fitarta kuma ta hau titi da zummar tsallakawa mota ta bi ta kanta. Kowa a wajen ya ɗauki salati duniya abar tsoro, wannan masifa da me tai kama, cewar Baffa kenan. Dada ta caɓe, ƙarshen duk wani mai aikata mummunan aiki kenan matuƙar bai tuba ba. Allah ya kare mu da al'ummar musulmi ga faɗawa halaka irin wannan. Ummi girgiza kai kawai ta yi tana salati, lamarin mutane abin tsoro, wani abin kamar a mafarki, ba don na kusa da kai ba ne idan ka ji wani abin sai ka iya cewa ba gaskiya ba ne. Allah ka sa mu cika da imani, cewar Malam Balaraba suka amsa da amin. Washegari ƙarfe 3 na rana Ummi kwance a ɗakin antinta Abida matar Baffa tana karanta wani littafi na Ahalari da ta taho da shi. Ta tsinci muryar Baffa na tambayar Abida da ta bashi tabarma an yi baƙi daga Abuja. Bata san sanda ta miƙe tsaye ba tana leƙen su ta windo. Su waye, cewar Abida tana mai miƙa mishi tabarma. Manema auren Ummi ne. Ai bata san sanda ta dafe ƙirji ba gami da komawa saman kujera ta zauna. Su Daɗi ne? Shi ne tambayar da ta jefi kanta da shi a fili. Ina kike 'yar nema? Fito nan ki ji labari mai daɗi, cewar Abida tana ƙoƙarin shigowa ɗakin. A guje Ummi ta miƙe ta ɓuya bayan labule tana dariya ciki-ciki. Au ɓuya kika kya ma fito. Ai ni tun ganin da na yi wannan saurayin na kasa haƙuri. Na kula shi ne ya biyo ki har nan. Na san ba lallai ya iya haƙurin barin ki ba. Ta ɗaga labulen ta dubi Ummi da ke ɓoye ganin har ta durƙusa tana mai rufe fuskarta da hannu tana dariya. Kai don Allah Anty Abida. Za ki san anty, bari mu zo mu soma gyara ki yarinya. Daga haka ta saki labule ta koma tana duba abin sanwarta. Ummi ta fito ta zauna a saman kujera tana dariya. Karatun dai bai samu shiga ba. Janaral Ahmad Ɗanzaki ne, sai ƙaninsa Alhaji Aminu Ɗanzaki da babban abokin Janaral Ahmad Ɗanzaki wato Mejo Yusuf Bashir mahaifi ga Sa'ad miji ga Baraka, sai kuma babban yaya wanda shi ne ya tuƙo su daga Abuja. Bayan shigowarsu da tambaya suka iso unguwar sannan suka yi kiran Malam Balarabe kamar yadda suka tsara ya tura aka taho da su. Har la'asar Ummi na maƙale wajen Abida ta kasa fitowa. Tana cikin sallah ya shigo, tana ji suna magana ƙasa-ƙasa da Abida, sai kuma ta ji Abida ta soma buɗa. Wannan ne ya sa gaban Ummi ya faɗi a daidai lokacin da ta yi sallama. Furucin da Abida ta yi ne ya sa ta durƙuso a wajen tana salati. Alhamdulillah, Allah shi ne abin godiya, amma ya aka yi haka ta kasance, cewar Abida kenan. Wallahi abu na Allah, da kansu suka buƙaci hakan, Sai kuma Malam bai Musa ba don a farko sun buƙaci komawarta Abujan saboda karatun da ta soma yi, amma ba mu amince ba. Sai suka yanke shawarar kan a ɗaura auren kawai, to shi ne fa aka ɗaura. Tarewa kuma aka bar shi sai nan da wata ɗaya. Duk wannan bayanin da Baffa ke yi a kunnen Ummi, ta ji jikinta ya yi mugun sanyi. Take ta ji ruwan hawaye na kwaranyo mata, wai shi kenan ta zama matar aure. Ta zama mata wajen Umarul Faruk ɗan zaki. Allah mai iko, yanzu komai za ta yi sai da izininsa. Tana durƙushe a saman dadduma tana hawaye Abida ta shigo bayan fitar mai gidanta. Ta riƙo ta, haba Ummi, kukan menene kike yi? Godiya za ki yi wa Allah, wannan ikon nasa ne an zo da zummar a sanya rana. Aka ɗaura aure gaba ɗaya. Kin ga kuwa babu mai yin hakan sai Allah. Haka ta ja har suka isa ɗakin Dada. Nan sauran jama'ar gidan suka yi mata ca a ka, ita kuwa jikin Dada ta shige tana kuka, kukan da bata san dalilinsa ba. Haka nan ba za ta iya tantance yanayin da take ciki ba, farin ciki ne ko akasinsa. Kiran da Malam ya aiko a yi mata ne ya sa ta ɗan nutsu, har lokacin daman hijab ɗin ne a jikinta. Tana dafe kanta a ƙasa har ta shiga rumfar inda su Dadi suke zaune. Sun yi sallah sun ci abinci. Ba ta iya kallon kowa ba ta durƙusa ta gaishe su suka amsa. Dadi ne ya ce, ke kuma daga mun ba Balaraba aronki shi kenan sai ki maƙale ki guje mana. Ya ƙarashe da dariya. Su ɗin ma dariyar suka yi ta yi. Ita dai murmushin yaƙenta kawai take har lokacin jikinta ba daɗi. Ta miƙe ta tafi bayan sun sallame ta. A ranar su Dadi suka koma. Bayan tafiyarsu Malam ya ƙara kiranta, zaune ta same su su uku da babbanta Haruna sai babanta da kuma Malam ɗin. Malam ne ya soma magana. To Hasiya, kin ga dai yadda Allah ya yi lamarinsa ko? To ina so ki yarda da hakan a matsayin ƙaddararsa. Allah ya yi yau ɗin ita ta kama ranar ɗaurin aurenki ba baiko ba. Sadakinki 50,000 muka karɓa don neman albarka cikin aure. Yanda suka ce gobe Litinin za su turo direbansu idan ya so a wuce da ke. Sun buƙaci komawarki zuwa lokacin bikin ba don komai ba sai don domin karatun da kika soma kada a yi miki nisa. Ina fatan ba za ki damu ba. Shiru ta yi cike da jin nauyi yayin da hawaye ya zubo mata don babu abin da ya faɗo ranta sai matan su babban yaya da kuma Ikram da abokiyarta Ihsan waɗanda a rayuwa ba su ƙaunarta. A gefe kuma wane irin kallo Mami za ta yi a gare ta? Malam ya ci gaba da nasiharsa, a ƙarshe shi ma Baffa Haruna ya tofa nasa, sannan suka sallame ta ta koma ciki. Da magariba tana kwance saman gadon Dada, duk jiki babu ƙwari ta luluƙa cikin duniyar tunani. Wayarta ta yi ƙara wanda har sai da ta firgita. Salati ta yi ta sanya a hankali sannan ta janyo wayar. Gabanta daman tuni ke bugu da sauri da sauri. Ta sauke ajiyar zuciya ganin ba wanda ta zata ba ne. Ganin sunan antinta Amina ya sa ta ɗagawa da sallama. Dariya Amina ta yi bayan ta amsa tana mai rangaɗa buɗar. Ummi ta rintsa ido tana murmushi kawai. Kai Ummi, wato maimakon ma ya kasance ni ce ta farko shi kenan sai dai na ji a wajen su Hajiya Mama. Ba ki bugo min waya ba. Ita dai Ummi shiru kawai ta yi mata. Dariya Amina ta yi. Ai na san daman babu abin da za ki ce. To Ummi, Allah ya sanya alheri, haƙiƙa na taya ki farin ciki sosai. Ni ma gobe za mu wuce Nijar, yanzu haka ina tare da Inna. Sai lokacin ta yi magana. Allah ya kai ku lafiya anti, ba ta mu gaisa. Amina ta miƙa wa Inna waya. Bayan sun gaisa Inna ta yi mata fatan alheri, murmushi kawai ta yi a kunyace ba tare da ta amsa ba. Inna ta ɗan yi mata nasiha kaɗan sannan ta miƙa wa Amina wayar suka yi sallama. Ta ajiye wayar tana shirin komawa ta kwanta. Dada ta shigo, wai ke ba za ki tashi haka ba ki sanya wani abu a cikinki? Ta ɗan turɓune fuska. Dada ba na jin yunwa fa. Dada ta zauna a gefenta tana murmushi. Ina fa za ki ji? Farin ciki ya cika miki ciki shine kin yi min ƙwacen miji, ai dole ki ƙi jin yunwa. Ba ta san sanda ta ɓoye kanta a saman cinyar Dadan ba. Kamar za ta yi kuka ta ce, kai don Allah Dada. Murmushi Dada ta yi gami da tafa kanta. Allah ya yi miki albarka Asiya, ya sa ki gado mahaifiyarki wajen haƙuri a zamantakewar aure, duk kuwa a hakan ma na fahimci ke ma mai haƙurin ce.
Wannan auren auren gata ne, ba zan ɓoye miki ba. A ɗan zaman da yaron nan ya yi tare da ni, na fahimci da yawa cikin kyawawan halayensa. Ƙwarai yana son ki, don ba na jin ko Abdullahi mahaifinki yana miki son da Umar ke yi miki. Ki yi biyayya ga dukkanin umarninsa, ki dage ainun da ba wa mara kunya wajen neman ilimi, Hasiya. Wannan shi ne babban gatanki da kika rasa a baya. Kada ki yi sake ki wasa da ita. A kullum ina ƙara ganin daraja da ƙimar Hajiya Madina, wacce a labarin da kika bani ita ce ta farko wacce ta soma yi miki gatan sanya ki neman ilimin addininki. Allah ya saka mata da alheri, ya ji ƙan Hasiya. Kuka ciki-ciki Umma ke yi da gaskiyar Dada. Mami ta taimake ta a rayuwa, babu abin da za ta iya biyan ta da shi face addu'a. Haka Dada ta yi ta rarrashinta, sannan ta miƙe ta shiga haɗa mata kaya bayan ta lallaɓa ta zuba mata abinci ta ci. A nan Ummin ke jin ashe ba ita kaɗai za ta wuce ba, har da rakiyar Abida da mijinta Baffa, wanda kawai don ganin wajen za su je, don haka ta ji daɗi sosai. Ƙarfe 9 na dare Anty Halima da Anty Abida suka sanya ta a tsakiya suna ta mata nasiha, ita dai ta kumbura ta yi fam don ba ta ga amfanin nasihar ba tunda ba tarewa za ta yi ba. Yauwa, kuma kar ki sake ki zub da ajinki, kar ki ba shi fuskar da wani abu zai shiga tsakaninku, zai fi ɗokinki wallahi, ki kiyaye. Don duk abin da zai je ya zo, kar ki bari wannan ƙaunar taki ta yi saurin tafiya, kin ji ko? Idan kuka yi haƙuri wata ɗaya kamar yau ne, cewar Anty Halima kenan. Wayyo Allah, cewar Ummi a cikin zuciyarta kafin ta soma yin ƙwalla, waɗannan me suka mai da ita ne? Ganin haka ya sa suka yi dariya don su ganin Ummi suke yi kamar ƙanwarsu ba ɗiyarsu ba. Ta miƙe a guje ta bar musu saman tabarmar, ta koma cikin ɗaki wajen Dada. Au kika gudu ko? Ai yanzu aka soma, cewar Abida kenan cikin ɗaga murya. Dada wacce har ta kwanta ta dube ta, sai dai bata ce komai ba, kamar jira ake yi ta shigo ɗakin. Wayarta ta soma ƙara, ita kam yanzu duk sanda ta ji ƙarar wayar ma sai gabanta ya faɗi. Adnan ne, ta ji kamar kada ta ɗaga, shi kenan fa labari ya zagaye kowa. Ta ɗan dubi Dada wacce idanunta ke rufe kafin ta ɗaga da sallama. Buɗar da ta ji yayi ne ya sa ta dariyar da bata shirya ba, ga kuma kunya da ta ji, yau kuma namiji ne yake yin buɗa, wannan abu lallai ya ba ta dariya sosai. Kai yaya Adnan, ta faɗa tana ɗan marairaice murya, ya yi dariya. Da girman kujerarki antina matar Best. Tuba nake ranki ya daɗe, na san na yi lattin taya ki murna, abubuwa ne sai a hankali, sannan don Allah ki daina kirana da yayan nan, yanzu ma kina faɗa kamar na nutse don kunya. Dariya ta ƙara yi tana mai sa hannu tana rufe fuskarta, ba za ta iya riƙe dariyar ba. Shi dai Adnan ba dai iya tsokana ba, shi ma cikin dariyar ya ce, a to ai gaskiya ne, yanzu idan my best ya ji zai ɗauki fushi da ni. To Allah ya sanya alheri ya nuna mana ranar aurenku. Abin dai zai mun takaici don ina ga watan da za mu soma jarabawa ne, kin ga ba lallai na zo ba. Ta gyaɗa kai tamkar yana ganinta. Allah ya ba ku sa'a. Amin ina amin, ina amarena wato kakanninmu. Ba ta yi mamakin Adnan ba, dama ai shi Allah shi babu ruwansa. Idan Allah babu ruwansa dama, idan ya so sai ya yi ɗaya mai kyakkyawan zuciya a cikin dubu, to ballantana kuma su ma su Ihsan ɗin rashin fahimta ne ya sa suke yi mata hakan. Tana dariya ta amsa da duk lafiya. Sun ɗan taɓa hira yana jifanta da tambayoyi a kan Gombe tana amsawa, a ƙarshe suka yi sallama. Babu jimawa kuma ta ji wani kiran a lokacin take ƙoƙarin kwanciya. Shi ne